Ko da ɗan hamayya ne zai mun comment, wani lokacin zai mun a cikin raha. Kai ni comment ɗina gaskiya in na samu comments a cikin rubutuna, gaskiya kaso 90 na fi samun yabo akan ƙalubale.
So yanayin yadda su masu.
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin bana mantawa yana ɗaya
Mu muna son ƙasanmu, a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Za ga duk wanda kaga yana zagi ko yana cin mutunci a kafafen sada zumunta.
An haife ni ne a Kano State, Nasarawa Local Government, Kaura Goje. So kuma na taso a nan, haka dai na fara rayuwa a nan kafin daga bisani kuma na koma Kano Municipal a Ƙoƙi. Nan na taso, dan girma na yi primary Sabuwar Ƙofa. Sannan na dawo can ma dai na fara karatun Ƙur'ani haka, na raba na yi rabi. Sannan kuma da na dawo na zo na fara secondary school a Commercial. Kafin na gama secondary na yi sauka, amma ba irin wannan saukar da ake yi ta yanzu ba. Mu lokacin mu in ka yi sauka za ka yi ne irin kamar ka yi hadda sosai, to shine saukarka ta zama cikakkiya sai a yi maka. To mu kuma lokacin ba mu yi hadda ba da yawa amma kuma mun sauka, to shi yasa ba wai irin wannan ba. To daga nan ne junior secondary school a nan kuma na tafi Haɗeja Unity Secondary School na yi boarding a can. So da na dawo kuma na shiga kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi. So daga nan dai da na gama haka ban ci gaba da karatu ba gaskiya. Ina
Malam Shehu, me ya ja hankalinka ka fara amfani da kafar sada zumunta ta Facebook?
Ok, to ka kafar sadarwa ta Facebook zan iya cewa na fara ne daga wajen 2010. So kuma wani abokina ne haka mun je makaranta mun dawo, akwai wayan shi ƙarama wata Nokia C2. Sai daga an yi abu sai in ji ya karanto ya ban labari, an yi kaza an yi kaza. Sai nake ce mai to kai a ina kake samun labari haka? Daga an yi abu ka sani ko kuma a ina kake jiyo? Sai ya gaya mun ai gashi wani page ne Facebook. In kana da shi kawai duk abubuwan da aka yi za ka ringa gani a ciki. Sai na ce mai to ni ma ta ya za a buɗe mun? A lokacin sai ni kuma ina da waya ne ƙarama, na manta sunanta dai, ƙaramin kamfani. Sai su ai kai taka ba za ta buɗe ba, sai dai ka nemi irin tawa. So haka dai na ɗan takura sai na siyo irin tashin, ni ma sai saita mun ya buɗe mun. So gaskiya zan iya tuna daga wannan lokacin na fara amfani da kafar sadarwa ta Facebook.
Kamar me da me da me kake wallafawa a shafinka na Facebook?
Eh to da dai da farko lokacin da na fara yi, kawai dai zan hau ne in ga abubuwa kamar yadda nake in nema. Har na gano yadda ake searching da abin da nake so in gani zan yi searching in rubuta na gani. So kuma daga baya sai muka fara irin kamar na gano yadda zan yi rubutu. Wani lokaci irin ɗan saƙonni haka na addini zan rubuta wanda ni na sani. To zan rubuta haka in sanar haka in kamar dai in tura wani ma ya gani. So daga baya ne 2011 haka lokacin da ake siyasa akwai wata guguwa ta tashi ta dawo dawo. Kusan ita ce wadda za a ce ba a taɓa guguwar siyasa irin ta ba a wannan lokacin ta baza ko'ina. Kuma dama kamar abu in ya zo da yayi wannan lokacin za ka ga kusan kowa yana ƙoƙari ya bi. So ni ma daga wannan ne sai na fara gani. Tunda ina ganin masu irin hakan a wannan lokacin suna rubutu a Facebook. So ni ma kuma sai na zama ɗan Kwankwasiyya sosai. Amma a wannan lokacin ban fara rubutun siyasa ba saboda ban san ma yanda ake isar da saƙon shi ba. Kawai dai akwai abubuwan da zan rubuta kamar abin da ya shafi addini da kuma wani abu na ra'ayina. So kuma da
Kamar wane rubutu ne wanda kake tunawa har yanzu in ka tuna kake jin daɗi da kai wanda mutane suka bibiya sosai?
To kamar to ai ni ai rubututtukan da yawa. Kuma ka san shi rubutu date ne. Kamar in kai yau, na yau zai wuce, gobe ma wani za ka yi. Haka dai za ka yi ta yi. To ba za ka san iya adadin rubututtukan da ka yi wanda aka fi yaba ko ka fi so ko kuma ka fi jin daɗin shi ba. Kawai dai ka yi abubuwa da yawa ne, wani sai dai in ya dawo ma a memory sannan za ka gani.
To yanzu ka fi wallafa abubuwan siyasa kenan.
A yanzu kawai aikin siyasa nake yi a Facebook.
Kamar da me da me da me kake wallafa abubuwan siyasa a Facebook?
To ai ni gabaki ɗaya kawai aikin Kwankwasiyya nake yi a Facebook.
Ni ɗan siyasar Kwankwasiyya ne, Kwankwasiyya nake yi. Ba wani abu wanda nake a Facebook wanda ya wuce aikin Kwankwasiyya. In ka ga na yi wani abu wanda bai danganci siyasa ba, wannan kawai abuna ne personally ni na yi kawai na ƙashin kaina, amma kawai siyasa nake yi.
To ai masu kallo za su ce eh siyasa kake, amma za su so su ji irin wani irin content kake wallafawa na siyasa domin ka irin saƙon da kake isar musu zuwa ga mutanenka.
To, kamar dai zan iya cewa mu a yanda muke irin masu amfani da kafar sadarwa ta social media, muna da wani irin ɗan bambance-bambance wajen isar da saƙo. Akwai wanda za ka ga shi kawai zai rubuta ne breaking news, kawai sai ya rubuta wani abu wanda ya zo sabo, shi kawai aikin shi kenan. Shi kuma wani kawai aikin shi a tsarinmu na siyasar kawai zai rubuta jagora wane ko wane ya je ziyara waje kaza ko ya yi kaza. So akwai kuma wanda su aikinsu kawai attack za su yi a Facebook ɗin na siyasa, kawai za su yi irin adawa haka mai kama da irin attacks a kai wa abokanan hamayya, in sun kasa dawowa an gama da su. To mu kuma, ko da ke ni ma dai zan iya gaya ma ni ina ɓangaren ni ma 'yan attack ɗin, amma kuma ni ma ina tarewa. Zan kai kora kuma in an kawo ni ma zan tare. So gaskiya na fi ma iya wannan, ni a nan nake.
Nasarori fa, wane irin nasarori aka samu?
To nasarar da muka samu, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba komai ba ne mu nasara a rayuwa kullum ma a cikinta muke, tunda muna tare da albarkar iyaye da salihan mutane, kuma muna zaune da abokananmu da duk wanda muka mu'amalance shi ko ya mu'amalance mu muna zaune da shi lafiya. Wannan babban nasara ce. Ka zauna da mutane lafiya su fuskance ka, kuma a ce a tsakaninku wani abu bai taɓa haɗa ku ba na tashin hankali. So wannan ma nasara ce, alhamdulillah.
Ƙalubale fa, wane irin ƙalubale aka fuskanta?
To ƙalubalen da muka fuskanta ba zai wuce shi ka san yadda lamarin siyasa yake. Idan kana yi akwai wanda zai ɗauka a cikin zuciyar shi kamar in ba ka son abin da yake so kuna tare da shi, ko kuma kun tashi tun kuna yara ko kuna unguwa ɗaya ko yana da wata alaƙa ta jini da kai, zai ɗauka kawai idan ba ka son abin da yake so kawai tamkar irin ka zama abokin gaban shi. Kawai zai dinga ganin kana mai baƙin ciki dai da wani abu da zai samu a rayuwa, kai kuma ka tare mai saboda kawai kun samu bambancin ra'ayi. So ni ba zan wuce irin wannan ƙalubalen ba da na ɗan fuskanta. So amma kuma da yake akwai abun da idan aka ce idan hankali ya ɓata, hankali ne yake nemo shi, tunanin da aka yi aka kawo matsala ba shi ake so wajen warware ta ba. So wani lokacin idan muka zauna aka yi aka nutsu in muka tattauna ana fuskantar juna. Amma dai ni in ban da wannan matsala gaskiya ba wata matsala da nake samu da mutane gaskiya.
Irin abubuwan da kake wallafawa na manufofin siyasa da kake sakawa, wane irin comment ka fi samu a gurin jama'a?
To da yake dai ni ina da wasa da raha da barkwanci haka, ko a cikin rubutu in na yi akwai wasu kalamai wanda za su zama kama irin akwai su kalaman amma baƙin kalmomi ne wanda kai in ka karanta za ka ji ko an daɗe da daina amfani da su, ko kuma ka daɗe ba ka ji su a kunnenka ba, ko kuma wasu kalamai ne wanda za su baka dariya kafin ma gama rubutun. So ina yin amfani da yawanci irin wannan kalaman a cikin rubutuna. So shi yasa ko da ɗan hamayya ne zai mun comment, wani lokacin zai mun a cikin raha. Kai ni comment ɗina gaskiya in na samu comments a cikin rubutuna gaskiya kaso 90 na fi samun yabo akan ƙalubale.